Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu na yau, wanda muka zo muku da wani babban sirri, wurin babban haɗi wanda yake haɗin mutanen Masar ko kuma matan Sudan da kuma Jordan. Wannan haɗi ne sananne a gurin matan Masar da kuma matan Sudan da kuma matan Jordan, wanda yake mai matuƙar tasiri. Ko shakka babu, wannan haɗin yana da matuƙar tasiri, yana kuma da mahimmancin gaske, yana ƙara wa mace ni'ima, musamman yana gyara aure. Yana matuƙar gyara aure tsakanin mai gida da amaryarsa. Ta yadda idan da mai gida yana shigowa gida fuskar shi a ɗaure, to yanzu zai shigo yana warwasawa domin ya san me ya shigo ya samu a gidan. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi daɗi kuwa a wajen saduwa, to mai gida yakan iya manta kanshi balle abin da ya tara, sai dai ka ji mai gida na cewa, "Uwar gida, na baki kaza, uwar gida, na miki kaza, uwar gida, zan kai ki kaza." Yana kuma shishitu, yana gurnani da sauran ire-iren salo da kuma nau'i na ma'abocin jin daɗi da sha'awa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci wajen gyara soyayyar ma'aurata, don haka kada ki yi wasa, 'yar uwa, wajen haɗa wannan sirri. Yadda ake haɗa wannan sirri shine za ki nemo kankana mai kyau, babbar kankana mai kyau wanda cikinta ja ne jajawur, ta gama nuna, mai zaƙi. Sannan sai ki nemo zuma. Idan kika nemo zuma, sai ki nemo raihan. Sai ki yayyanka kankanar, ki zuba a kofi, ki saka zuma da madara, sannan ki ƙara da ruwa kaɗan da garin raihan ɗin nan, sai ki zuba. In kika saka, sai ki dama, ki gauraya, ki gauraya, ya zama kamar wani juice haka. To ki riƙa ɗiba safe da yamma kina sha, safe da yamma kina sha. Za ki ba da labarin wannan haɗin ma wata wacce take da matsala tsakaninta da mijinta. Za kuma ki tabbatar da ingancin wannan haɗi ɗin. A cikin ƙaramin lokaci za ki ga gidanki ya sauya. Idan da mai gidanki kika ga ba ki gano mishi ba, to yanzu za ki riƙe shi a hannunki sai yadda kika yi da shi. Wannan haɗi ne mai matuƙar tasiri, haɗi ne wanda mata mutanen Sudan da mutanen Masar da kuma Jordan suke yin shi domin gyara mu'amalarsu ta aure da mazajensu. Don haka babu wani dalili da zai sa ke a matsayinki na matar Najeriya ko Nijar ko Ghana da za ki ƙi yin wannan haɗin domin ki gyara gidanki, ki dawo da soyayyarki tsakaninki da mijinki. Ki sani, matuƙar miji baya jin daɗin ɗanɗano a jikinki, to duk yadda yake son ki zai ragu, sai ka ji yana hangen wata saboda yana tunanin a can zai samu daɗin. Don haka ki yi ƙoƙari ki mallake mijinki ta hanyar gyara miki ta hanyar ki gyara masa kanki, ta hanyar ki shirya ki samar ma kanki ni'ima da daɗi ta yadda ba zai ga wata ya je yana so ba. A nan muka zo ƙarshe. Muna fatan wanda suke farkon a cikin zuwa wannan channel da su danna subscribing da alamar sanarwa, wannan ƙararrawa, domin su samu dukkan notification na abin da za mu ɗora a cikin wannan channel ɗin. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, ya kare mu baki ɗaya, ya kuma gyara auratayya da take cikin al'ummarmu, ya kuma ƙara mana soyayyar juna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.